Alright, za ka yi amfani da Token Pocket kuma za ka iya yi da Trust Wallet. Bayan ka shigo cikin wallet ɗinka kamar haka, abu na farko wanda za ka fara yi shine za ka yi adding na POL idan babu shi a kai. Idan kuma akwai shi, abun da kawai za ka yi depositing na POL guda shidda, domin da shi za ka yi amfani wurin yin registration ɗin shi. So shi wannan Harvest Meta akwai alheri tattare da shi sosai kamar yadda roadmap ɗinsu ya nuna. Bayan ka shiga cikin wallet ɗinka, sai ka danna wurin discover a nan ƙasa. Bayan ka danna wurin discover, kamar yadda kuke gani, ga wurin searching, alamun searching can a can sama. A nan za ka danna. Idan kuma kana mu'amala da Token Pocket normally, ka riga ka san da wannan. Sai kawai kai pasting na link ɗin na Harvest Meta kamar yadda kuke gani. Kana iya diba link ɗin a bio ina za ka gane shi, ko kuma a description idan a YouTube kake kallon shi. Ok, bayan ka buɗe, gashi nan, sai ka danna wurin continue ɗin nan. Bayan ka danna wurin continue, sai ka ɗan jira ya buɗe. So bayan ya buɗe, sai ka ɗan scrolling ɗin shi. Kamar yadda kuke gani, ga wurin login nan, sannan ga wurin register. Idan already ka riga ka yi register, iya login kawai za ka yi, sai ka yi continue. Idan kuma ba kai ba, wannan ne fara shigan ka, sai ka danna wurin register ɗin nan. So bayan ka koma wurin option na register a nan gefen, sai ka yi scrolling ɗin shi ƙasa kaɗan, ga wurin register nan, shi ma sai ka ƙara danna shi. Kamar yadda na faɗa muku, idan har ba ku mance ba, za su yi requesting na POL guda shida waɗanda za ka yi amfani da su wurin yin register. Sai ka yi confirming na payment ɗin, sai ka sa password ɗinka idan da Token Pocket kake amfani. Idan kuma a Face ID ne, shi ma sai ka sa domin dai kai confirming na transaction ɗin. Ok, bayan ka sa password ɗinka kamar haka, sai ka danna wurin confirm ɗin kamar yadda kuke gani, gashi nan. Sai ka danna wurin confirm payment, sai ka ɗan jira 'yan mintuttuka kaɗan ko kuma 'yan sakwanni kaɗan, zai buɗe, zai yi a completing na transaction ɗin, sai ka ɗan jira kaɗan. Alright, kamar yadda kuke gani, gashi nan ya riga ya nuno ma "Successful. Now you are welcome to Harvest Meta." Muna maka barka da shigowa wannan tsarin. Bayan ka gama, sai ka danna close ɗin, sai ka ɗan jira kaɗan domin ya nuna maka. Gashi nan ya nuna ma "You are registered", shi ma sai ka danna mashi close. So abu na gaba wanda za ka yi shine sai ka dawo wurin login ɗin nan, domin ɗazu ka yi wurin register ne, sun nuna ma yanzu ka riga already kana da register. So yanzu sai ka yi login kawai, gashi nan automatic login. Sai ka yi automatic login ɗin shi kawai. So kamar yadda kuke gani, gashi nan sun yi welcoming ɗinka na Harvest Meta. Su ma suna ƙara welcoming ɗinka domin shigowa wannan tsarin ɗin. Ok, sai ka danna wurin close ɗin nan shi ma, sai ka ɗan jira 'yan mintuttuka kaɗan domin ya buɗe ka ga yadda yanayin system ɗin shi na ciki yake. So kamar yadda kuke gani, ga yadda yanayin dashboard ɗin shi yake nan. Wannan ID shine na 21,552. Imagine guys, ba su daɗe da fitowa da wannan kasuwancin ɗin ba, amma har sun samu irin wa'innan mutane. Wannan yana nuna kenan kasuwancin amintacce ne. Idan har ka yi rijista ɗin shi a baya, za su baka coin ɗinsu guda biyar. A halin yanzu kuma duk ka yi rijista, za su baka 1.5 ne na coin ɗin. Kaga kenan coin ɗin alamun yana da daraja sosai. Ga duk wanda yake da buƙata, yana so ya fara wannan kasuwancin, ya yi ƙoƙari ya shige shi tun yanzu. Tunda a halin yanzu ne suke buɗe wasu sabbin programs nasu. Ka yi ƙoƙari ka shigo a dama da kai a wannan fage ɗin. Ga duk wanda yake son ya fara shi kuma yana son ya ƙara sanin wasu bayanai a kan shi, yana iya diba YouTube channel ɗina mai suna Arewa Nasi.space. Domin a can zan saka bidiyo wanda zan yi bayani akan Harvest Meta, menene shi, menene roadmap ɗin shi ya ƙunsa. Zai ɗauki kimanin minti 10 zuwa minti 20. Bayan haka nan, ga duk wanda yake son ya fara shi, yana iya yi DM ɗina domin in guiding ɗin shi.